A yau dai cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV mun gangara zuwa ga manya-manyan jigajigan malaman Najeriya, wanda a yau muka tsakuro muku wani jawabi na fitaccen malamin nan na addinin Musulunci, Shehin Malami Sheikh Kabiru Gombe da ke Najeriya, inda a yau ya yi wasu kalamai na jinjina da kuma goyon baya ga sojojin Jamhuriyar Nijar, inda ya gangaro ya koro wasu tarihi akan irin gudunmawa da kuma yaƙi da sojojin Jamhuriyar Nijar suka yi akan Najeriya don taimakawa al'ummar musulmin Najeriya da ma arewacin Najeriya akan dukkan wani ƙulle-ƙulle da makirci da aka shiryo wa Najeriya. To a yau dai za ku ji wani takaitaccen tarihi da shehin malamin ya koro bisa yadda al'ummar Jamhuriyar Nijar, ko kuma mu ce sojojin Jamhuriyar Nijar, suka taimaki Najeriya tun a baya da ma yanzu, inda a ƙarshe ya yi kira da a ci gaba da haɗa kai, a ci gaba da dafa wa kowa da kowa akan al'amarin Musulunci da ma addinin Musulunci baki ɗaya. Wannan lamari dai ya kawo su ayoyi daga Ƙur'ani mai girma, inda ya magana akan haɗin kai da kuma taimakawa al'ummar musulmi baki ɗaya, wanda a ƙarshe dai shehin malamin ya yi wasu kalamai masu daɗi masu gamsarwa domin al'ummar Afirka baki ɗaya. Mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin saurarar jawabin shehin malamin daga Najeriya. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Sai dai kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Nijar ce kawai ta turo sojojinta suka taimaki musulman arewa. Aka zo aka yi meeting tsakanin sojojin Najeriya da na Nijar, ya za a yi. Sojan da ya fara ba da shawarar ya za a yi sojan Nijar ne. Wani sojan Nijar ya ce ga dabara. To abin da suke yi mana kenan. Sai su lallabo Nijar su ce, to ku 'yan Najeriya waɗannan ai kun ga rashin kunya suka yi mana. Kuma ba sa jin magana. Dama ai ba ku yi kama da su ba. Ko Hausa ku kuka lura dai dukan ku Hausawa ne, amma ba iri ɗaya bace. Fulatancin da kuma akwai ɗan bambancin lahaja. Kuma ku lura akwai baƙaƙe da yawa a cikin su cikin ku. To sai kuka bari sai aka murƙushe Nijar. Gobe sai su fada Burkina. In suka murƙushe ta, jibi sai a fada ina? Daga nan sai a iso kan Najeriya. Wa zai taimake mu? Lokacin da aka yi yaƙin basasa a Najeriya tsakanin 'yan arewa da inyamurai, musulman Najeriya da arna, suwa suka taimaki musulman Najeriya? Ba ku ansa mun ba. Suwa suka taimaki 'yan arewa? Nijar. Duk ƙasashen nan na Afirka, Faransa ta ce su taimaki inyamurai. Ita ta buga musu kuɗi. A murƙushe mu, a kashe mu, mu 'yan arewa musulmai. 'Yan Nijar aka ce ku ba da gudunmawa, suka ce wallahi musulunci za mu taimaka, ba mai raba mu da musulmai 'yan uwanmu. Suka buga, suka buga, mutanen Nijar ku nan iyayenku suka ce ba wanda ya isa, musulunci za su taimaka. Nijar ce kawai ta turo sojojinta suka taimaki musulman arewa. Lokacin da aka je za a shiga su Enugu da sauransu, sun dasa nakiyoyi a cikin daji. Da sojojin Najeriya sun je sun taka nakiya, nakiya sai ta rinka fashewa, sojoji su ta mutuwa. Aka zo aka yi meeting tsakanin sojojin Najeriya da na Nijar, ya za a yi. Sojan da ya fara ba da shawarar ya za a yi sojan Nijar ne. Wani sojan Nijar ya ce ga dabara, mu nemi shanu da dabbobi mu kora su gaba, su tattaka nakiyoyin, nakiya sau ɗaya take tashi, daga nan an gama. Duk shanu su mutu, mu kuma da AK-47 sai mu wuce mu musu 1 7 die. Nan take aka karɓi shawarar, aka tara shanu daga arewacin Najeriya. Babu shanu da yawa, ba su isa ba. Mutanen Nijar kuna kiwon shanu da tumaki da awaki, haka aka rinka lodan shanu daga nan Nijar, tirela tirela ana kaiwa, aka tura su, bama-bamai suka tashi da su, nakiyoyi suka kare, sojoji suka shiga suka yi clearing aka. To wannan mutumin ne kuma yanzu ya sake zagayowa ya ce 'yan Najeriya kun ga ku babu ruwanku, mu da ku lafiya kalau, shi wannan ku bari mu karasa shi, mu karasa. Ƙarya kake, munafikin Allah, ka karasa su kanmu zaka dawo. Kenan menene zai iya ceton mu? Ba abin da zai cece mu sai 'yan uwantaka ta addinin musulunci. Idan kafirai za su Shi.
إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
Alarama والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله.
يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله.
Kai mu aljanna.
أولئك سيرحمهم الله.
Alarama je ka Hujurati إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم.
Na'am.
واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce لا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تناجشوا ولا تدابروا ولا تقاطعوا وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يحقره ولا يخذله، إن جاء النبي Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai yi mutanen Afirka su yi aiki da wa'azi?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kai ku dakata, ba tashi ya kai ba, wa'azi bai kare ba. Ku dakata, ba tashi ba, wa'azi bai kare ba. Za a ci gaba da wa'azi in Allah madaukin sarki ya yarda. Hatta maɗala'il fajar, kowa ya samu wuri ya zauna. Wa'azi bai kare ba, ba a tashi ba. Ya ku musulman Afirka, kun yarda daga yau mun zama musulmi dan uwan musulmi? Kun yarda mun zama uwa ɗaya uba ɗaya? Kun yarda mun zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya? Kun yarda daga yau ba a ƙara taɓa wani, saura su sa ido? Kun yarda duk wanda ya tsokani wannan ya tsokane mu duka? Wanda ya taɓa wannan ya taɓa mu duka? Wanda ya dunguri wannan ya dungure mu duka? Wanda ya zunguri wancan ya zungure mu duka? Wanda ya kashe wannan ai kulin rakiya gaba ɗaya. Wanda ya amince ya ɗaga hannu ya ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alaramma, ختامه مسك.
ختامه مسك.
وفي ذلك
وفي ذلك فليتنافس
المتنافسون. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.
To wannan kenan. Ilahu Jalla mai duka ya ƙara haɗa kanmu, ya kawo mana ci gaba mai ɗorewa, alfarmar soyayyar mu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To mai sauraro, wannan jawabi ka saurara daga bakin fitaccen shehin malamin nan da ke Najeriya, Sheikh Haruna Kabiru Gombe, wanda fitaccen malami ne, kowa ya san shi a Najeriya. A yau muka gangara muka tsakuro muku wasu jawabi nashi inda ya koro muku kamar yadda kuka ji dangane da alaƙa da take tsakanin Najeriya da Nijar da ma sojojinta, yadda suke bawa Najeriya gudunmawa tun a shekarun baya har kawo yanzu, wanda ya batu akan bai kamata a ce ana samun rashin haɗin kai ba da kuma rabuwar kai a koda yaushe tsakanin Jamhuriyar Nijar da Najeriya, uwa ɗaya uba ɗaya ce. To dalilin da ya sa muka tsakuro muku wannan bidiyo ba wani abu ba ne, domin akwai wasu daga cikin al'umman Najeriya da ma wasu daga cikin al'umman Nijar ɗin suna ganin tsakanin Nijar da Najeriya ba abu ɗaya ba ne. Tun sanda aka yi juyin mulki, Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ya karɓi mulki, wasu a Najeriya suka fara tsokaci, yayin da ECOWAS ta nemi ta kawo yaƙi zuwa Jamhuriyar Nijar, wasu suka goyi baya, amma tsirari daga cikin al'umman Najeriya. Haka 'yan Nijar ma kowa dai na ta zage-zage, ana ta ba ta kashi dangane da wannan lamari. To ala ayya halin dai kira muka ɗauko domin a yi akan wannan jawabi da shehin malamin bisa ayoyi na Alkur'ani da kuma maganar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin mu ƙara ankara mu kuma tabbatar da cewar Turawa so suke su raba kanmu, al'umma munafukai kuma na ƙara goya musu baya.
To da fatan za mu yi amfani da wannan wa'azi na shehin malami Sheikh Kabiru Gombe da kuma amfani da dukkan abubuwan da ya faɗa wanda ba su saba wa ƙa'ida ba, sannan kuma ya koro mana batu akan ayoyin annabi, ayoyin Alkur'ani mai girma da kuma hadisan manzon Allah kan idda ya magana akan haɗin kai. To ya kamata mu ci gaba da haɗa kanmu domin samun ci gaba da kuma wanzuwar arziki a baki ɗaya Afirka. Da fatan za mu sauraro lafiya, za mu ci gaba da karatun ta nutsu da yin abin da ya dace a kodayaushe domin haɗin kan al'ummar Afirka, Nijar, Najeriya. Allah ya ƙara tabbatar mana da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali da haɗin kai mai ɗorewa. Sojojin Najeriya da sojojin Nijar, Allah ya ƙara haɗa kayukansu da ma gwamnatocinsu baki ɗaya wajen tabbatar da adalci da kuma zaman lafiya a kodayaushe. Kafatanin ilahirin al'ummar musulmi, sai mu ci gaba da addu'a domin haɗin kai da kuma zaman lafiya shi ke tabbatar da arziki a dukkan ƙasashe. To muna roƙo Allah ka tabbatar mana da arzikin da zaman lafiya da kuma samun nutsuwa da daidaito a dukkan al'amuran ƙasashen Afirka baki ɗaya da ma al'ummar musulmin duniya baki ɗaya. Mai sauraro, da wannan za mu so mu ji tsokacinka, comment ɗinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna sake roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV. Sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.